Waɗannan abubuwan su kaɗai za ku haɗa ba tare da ɓata lokaci ba, a yi amfani da shi. Assalamu alaikum. Tambayoyi ne akan abin da ya shafi ƙazuwa ko maƙero ko kuma wato kansa mai feso da ƙuraje. Kai wannan maganin insha Allahu rabbi idan kuka haɗa ma yara ko manya ne ma suke amfani da shi, duk wani abu da ya shafi fata, wato ƙuraje da suke fesowa a jikin mutum, tautau, baƙon dauro, duk wani abu da ya shafi dai waɗannan. Masu tambayan sun yi tambaya iya abin da za su yi, ni kuma na ba da fa'idar fiye da haka. Sannan ga masu yara su guji ba su abu mai zaƙi ko abu mai maiƙo, domin waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abin da suke taimakawa wani lokaci ƙuraje su ta fito ma yara a ciki, a baya, a ƙeya, a kai. So waɗannan abubuwa ga su kamar haka zan lissafa su. Na farko za a iya samun gari na gogamasu, gogamasu wanda muka sani garin shi. Za a iya samun garin ararraɓi, za a iya samun garin baƙin gari. Baƙin gari shine yani ɓawon wannan tsamiya. Wajen masu ba da magani ka ce a baka baƙin gari, za su baka. Ararraɓi dama kuma wannan shi sanannen abu ne. Shi kuma dama sanannen ne, ba wai abu ne wanda ba baƙo ba. Waɗannan abubuwa guda uku su za a haɗa. Idan aka haɗa su, misali an ɗibi baƙin gari ƙaramin cokali, an ɗibi ararraɓi babban cokali, an ɗibi gogamasu babban cokali, sai a haɗa sai a sa. So idan aka cakuɗa su sai a riƙa ɗiba ƙaramin cokali, ƙaramin cokali, sai a riƙa zubawa a ruwan zafi sai a riƙa sha, ko kuma a ba yaro in yaro ne. Idan kuma ƙarami ne sosai daga shekara 3 abin da ya ƙasa, sai a ɗibi rabin ƙaramin cokali zuba a nono ko a ruwan zafi sai a ba yaro. La'alla za a iya cewa idan ƙila a ƙara ganin ƙurajen sun ƙara fesowa, to a dai ci gaba da bayarwa tsawon sati 2, kwana 14. Wannan shine a taƙaice maganin kowace irin ƙuraje na fata. Allah Ubangiji ya sa a yi nasara, kuma an bayar Allah ya sa a haɗa. Allah ya ba mu lafiya.